الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da rahamar Allah a 19 kenan ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, 20 ko 19, 20 ga watan 2, 2022. Da ikon Allah da rahamarsa za mu ci gaba daga inda muka tsaya a wannan littafi mai albarka. A kar mance, kamar yadda malam mai sharhi yake gaya mana cewar an daga magana da ta shafi zuwa gaida mara lafiya, duk abin daga nan ne aka fara abin da ya shafi kamar wanda yake mamaci, amma duk abin da yake can baya abu ne da ya shafi mai rai. Kenan kamar ka ce ma an shiga a hakamul jana'iz, tunda an fara magana zuwa gaida majiyaci, aka zo aka faɗo maganar shi abubuwa da ya kamata mara lafiya na magani. To yanzu ma kuma za a shiga bayani akan abin da ya shafi a dubiya. Har yanzu dai kamar nau'i ne na dubiya, ko ya ake tambayar lafiyar, ko ya abin da ake cewa ya mai jiki. A ina jin da ana za a tashi babi na shafi na 46 ko 45? Haka ne, babu a shafi na 45. Tambayi mara lafiya yaya jiki, kamar abin da muke cewa ya mai jiki, to shi za mu ji. Babu shakka daga baya abin da muke ji yana ƙara lazumta mana lallai ne mu zama masu sani a kowane fage ne yake. Sai ka ji musulunci, saboda ƙaunar da musulunci ke masa da fatan alkhairi da gamawa da duniya da lafiya da musulunci yake wa musulmi, sai a riƙa nuna masa ga yadda ya kamata yi, ga yadda ya kamata yi, ga yadda ya kamata yi, duk dan abubuwa su wa mutum sauƙi a yanayin da yake ciki, kuma su masa sauƙi a yanayin da ya fuskanta gaba da kiyama, ma'ana har makoma. Saboda haka lalle mu ƙoƙari mu riƙa kiyaye waɗannan abubuwa. Kuma daga irin abin da muke ji a baya da abin da za mu ji ma'anan gaba insha Allah, yana ƙara nuna mana kan cewa akwai wajibci na cewar kowa ya san yadda ya kamata yi a lokacin da ba shi da lafiya, in shi ne aka ya san yadda ya kamata yi, yadda shari'a ko suna ta nuna idan shi ke jiya ko kuma ma zuwa dubiya zai yi. Yanzu ku duba hadisin da muka ƙari da shi ranar Talata, hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sannan mutum ya ce la ilaha illallah, sai Ubangiji ya gaskata shi ya ce ya tabbas la ilaha illa ana wa ana akbar. Ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, Allah ya gaskata shi ya ce tabbas la ilaha illa ana wahdi la sharika li. Wa idza qala la ilaha illallah lahu mulku wa lahu hamd, Allah ta'ala zai ce la ilaha illa ana liyal mulku liyal hamd. Wa idza qala la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah, Allah sai tabbatar masa ce tabbas babu la ilaha illa ana wala hawla wala quwwata illa bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan hadisi da shi Tirmidhi ya fitar ya ce hadisi ne hasan. Duk wanda ya faɗe shi a lokacin da bashi da lafiya, lam tad'amuhu nar, wuta ba za ta kama shi ba. Yanzu wannan gabara basar in ba da karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ba da makaranta ba, kaga dai abu ne kamar ka ce mai sauƙi, amma mutum wallahi ba da ilimi ba zai san shi ba, ba zai san shi ba. Kaga sai ai wannan garaɓasa sai ta wuce mutum. Saboda haka lallai ya wajaba gare mu kula da abin da ya shafi ilimi da aiki da ilimi.
Ya ɗauki mara lafiya lokacin da ya furta wannan kalaman, sai ne kowanne ɗaya ɗaya ko duk zai riƙa haɗawa?
A yadda iji ɗin nan Haka zai riƙa faɗa la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahu mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah, ko kuma ya ce la ilaha illallah wallahu akbar, ko la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, la ilaha illallah lahu mulku wa lahul hamdu, lahu mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wala hawla wala quwwata illa billah. In ya tafi haka, shi kuma Allah yana bashi amsa, yana gasgata shi. Kuma kamar yadda muka ji a baya, irin in yadda wannan hadisai suke waraka ne ga bawa, a kamar na gaya mana kissa wani malami da ya ce wani ya je ya ga wani ya je gurin likita, sai kira shi ya ce kan ga kaji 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 abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sa hannunka a gun ka karanta kaza kaza, ya koya masa bismillah bismillah bismillah, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa hadhihi sau bakwai yayi. Yace sai ya raɗa mun kankace wannan abu, ya raɗa mun, ya ce wala ba na buƙata gani likitan nan, ya tafiyarsa. To shi kansa wani malamin ya ba da wata kissa, sai ya ce wata rana ɗansa ya yi rashin lafiya, rashin lafiyar da ta an daɗe ana magani, irin dai jarrabawa na Allah ya kawo mutum a ta magani, a je nan, a je asibiti, a je asibiti, a je a kaza, daga asibitin a koma wannan, a koma wannan. Ice ranar na kwance da daddare, farka nan da zan sai na ga ɗakin da yake uwar tana jiyarsa, sai na ga fitila ta kama a kunne. Ce sai na gano cewa jikin yaron nan ne ya tashi. Yace sai na tashi sai na je dan ga yanayin da suke ciki, ina ta da ita tana ta kuka, jikin ya matsa. Eh, da ta ganni sai ta tashi ta koma wani ɗakin dan ta ɗan huta, ni kuma ina zaune jikum. Yace sai na je ne alola, ne sallar nafila raka'a biyu, ne du'a ul haja, inda alhamdulillah nahmadu ta'ala har zuwa ƙarshe. Yace Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allahu la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad an tashfiya hadha al-walad, ka warkar da wannan yaro. Yace ina cikin yin wannan addu'o'i na nuna kankanta ga kaina ga Allah subhanahu da neman gudunmuwarsa, da nuna cewa ban fasan kowa ban bashi ba. Yace kawai na ji an kama ni a wuya ana baba, na waiga sai na ga yaron nan ne ya tashi, da ya ɗau wani tsawon lokaci bai tashi ba. Yace sai ta Hausa ya ce gajarce muku da magana, da safe sai gashi an aiki yaron nan har kasuwa su yi abin nan. Shi kansa ya ce sai da ya ce sai da ce laitani qara'atu hadha du'a munzu zamanin ba'id, kai tuna ina ma tintin nake ta wannan wahala. Saboda haka babu shakka Qur'ani waraka ne, hadisan Annabi sallallahu alaihi tabbatattu waraka ne, amma babu shakka sai kai imani da su, ka yadda su ne sun zame maka waraka zuciya, wanda shine babban hadafin saukar da Alƙur'anin da kuma babban bayanin hadisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Babban abin da za su fara hadafin ma'ana mun saukar da su shine su zama maka warka zuciya, zuciyarka ta zamo ta yi fes, ba shirka, ba wani sofa ne sofa ne ko wani tunani ko wani taraddudi, ba shakku, ba wani munafunci ta. To sai sun warkar da kai ta zama haka. To sannan bayan ka samu wannan gagarumin manufar da ake yi da ta sa aka sauka da Alkur'ani da hadisan da aka Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani, to kuma sai kai amfani da shi dai Alkur'anin ko hadisin wajen waraka ta gangan jiki. Kun ga Allah subhanahu wataala ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin. Mun saukan daga Alqur'ani abin da yake waraka ne, wa rahmatun, rahama ne lil mu'min, amma sai ce ga masu imani, ga masu imani sai sun warke daga cutar zuciya, sun zama mu'minai. To kuma daga nan abin da Allah subhanahu wataala ya ce wala gaba ka sai ce wala zidu zalimina illa kasara. Amma Qur'an nan baya ƙara a zalimai komai sai hasara kawai, sai nadama da dana sani, sai asara. Saboda haka kamar yadda na gaya mana Ibn al-Qayyim ya faɗa cewa tilan ne kafin addu'a Ta karɓu. Farko dai mu sani ko mu ƙara sani, Allah subhanahu wataala ne ya ce a roƙe shi, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum was'alullaha min fadli. Allah da ya faɗi haka. Kuma mun san Allah subhanahu wataala la yakun inna la yukhlifu mi'ad, baya saba alƙawari. Saboda haka in kai addu'a, in ba ka fara imani, addu'a, alƙur'ani da hadisan manzo Allah sun ka fara imani da su, sun fara warkan maka da cutar zuciya ba tukun, to dan kaya amfani da su a cutar gangar jiki ba za su maka magani ba. Kamar yadda na gaya mana, Ibn Qayyim ya ce a addu'a sai an sami kamar saran takwabi ne, sai inda lafiyayyen hannu da takwabi mai kaifi shine an yi sara zai amfani. Amma idan hannu ba shi da lafiya, shanyayye ne ko sagagge ne, ko da takwabi mai kaifi ne an sara ba zai amfani ba. Haka idan takwabi hannu lafiyayye ne, takwabi ba kaifi, ko an sara sai dindin kawai ba zai shiga ba. Saboda haka hannu lafiyayye da zai sara shine a samu mutum mai imani mai gasgata. Kamar yadda na ba misali, wannan ba Allah ba wani tsohon ba wani dogon zamani bane, mu'asiri ne, bai wuce dan zamanin nan ba yake faɗa wannan. Sai an sami, sai ka fara gasgata, ka fara imani. Duk wannan abin da muke ji na hadisa na, sai ka yarda tukunna, sai ka zama mai imani, ba shirka, ba wani komai sofani na munafunci a zuciyarka ko wani taraddidi. Sannan kuma sai addu'ar in kai sai ta abin nan. Amma ba zai zama baka amfani da Alƙur'ani ko hadisan manzo Allah a fagen imani ba, kuma ka zo ka ce sai yanzu sai da gangar jiki ta tabu ka ɗauko shi ka ce za ka yi amfani, to ba lallai ka ga biyan buƙata ba, ba lallai ka ga biyan buƙata ba. Allah ya samu dace. To, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma ko anna Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu kharaja min inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga, yace Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, yaga ya fito daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fi wajhihi alladhi tuwfiya fihi, a cutar da Allah ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wafati. Ibn Abbas yake ba mu labari, sai ga Ali ibn Abi Talib ya shiga ya fito ya dubo shi. Faqalan nasu, sai mutane suka ce, ya Abul Hasan, ya baban Hasan, kaifa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar ya jikin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya yawa ya gari? Qala asbaha bihamdillahi bari'a. Yace alhamdulillah, jiki kawai abin da muke cewa kawai jiki alhamdulillah da sauƙi, wannan abu ne mai kyau. Gane ya waya gari ya zama alhamdulillah bari'a, akwai alamar warkiya, akwai alkhairi insha Allah, akwai alamar warkiya insha Allah. Yadda dai kamar dai an ce da shi ya ka gano mai jikin, yace alhamdulillah da sauƙi. Kaga kenan wannan abin da wannan hadisi yake nuna mana, yana koya mana cewar kana iya tambayar wani majiyaci ya jiki, shi ma wani aikin lada ne, ba musamman in ba za ka iya ka gan shi ba. Kun gane? Kana iya tambayar majiyacin mai jiyarsa ko kuma wani wanda je gano shi, kai baka da halin zuwa, da Allah ya koyar da aka samu kai ko dai nisa ko makamancin haka, to ka iya tambaya ka ce ya mai jiki, babu laifi in dai baka da halin zuwa. Ko kuma kai waya, duk za a iya cewa baka da halin zuwa ko larurar nisa ko wata dai abu da ba za ka iya zuwa ba, ba yadda za ka iya zuwa, to za ka iya yin waya. In shi zai iya ɗauka sai ka masa, in ba zai iya ɗauka ba sai ka majiyatan ya mai jiki. Wannan shine abin da hadisin yake so ya koya mana. Ali bin Abi Talib babu shakka kamar yadda aka sani shine kalifan Annabi sallallahu alaihi wasallama na huɗu, ko a shine kuma silikin manzo sallama, sannan dan baffansa ne, sannan a gidansa dama iri tashi. Da haka Ali bin Abi Talib kamar yadda aka sani yana da daraja sosai. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bashi da za a yaƙin Tabuka, ya bashi ya wakilce shi a garin Madina. Abun sai wa shi Ali bin Abi Talib tasi, sai ji kai za a yaƙi ni kuma in zauna. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam fuskanci sai ya ce, amma tarba an takuna Minni bi manzilati Haruna min Musa, amma taraduna an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa. Yanzu ba ka so a ce ka zame mu kamar matsayin Annabi Musa da Annabi Haruna ba? Kamar yadda muka sani, Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari Alqur'ani lokacin da Annabi Musa zai tafi miƙati ko wa qala Musa li akhi Haruna akhlifni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabila al-mufsidin. Annabi Musa ya ce da Haruna, Annabi Haruna, to ka mai min, ka zama wakili na a cikin mutane na. Sai ya ce da shi, amma fa kai ƙoƙari ka kawo gyara cikin al'umma, kar kai daka daka ta ma mabarnata. Duk inda mabarnata suka je suka kawo yunkurin kawo barnarsu, to kai iya ƙoƙarin ka kare, kuma yadda za ka yi ka kawo gyara da sulhu tsakanin shugabanni a al'ummar da kake shugabanta za ka yi. Sai dai shi annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai inna ni illa annahu la nabiyya ba'di, ya ce da shi Adi kenan da igabe ya dan damne haka, sai ce kai baka so a ce matsayinka a gona ka matsayin Annabi Musa da Annabi Haruna ba, da Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Musa ya ga Haruna ya mai masa? Sai dai fa ni ka sani ko duk duniya ta sani cewa ni fa babu wani annabi bayana. To sai mu je babu ma ya quluhu man isa min hayati, abin da mutum ya ga, abin da wannan ya ga ya yanke ƙauna daga rayuwa zai ce. Kun ga shi sa na ce abin malam kamar ya shiga hakamar jana'iz, ya ga kamar mutuwa zai, wanda yanke ƙauna mutuwa zai daga rayuwa, to shi kuma me zai ci? An Aisha ta radiyallahu anha qalat, tace sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam huwa mustanidun ilayya. Aisha Allah kara mata yadda tace ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jingine da ni, na rungume shi. Ya kula yana cewa Allah maghfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la, Allah maghfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la, Allah maghfirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Allah ka mun gafara, Allah ka rahamshe ni, wa alhiqni bir rafiqil a'la, Allah ka riskar da ni daga jama'a cikin jama'a mafiya ɗaukaka. Muttafaqun alaihi. Hadisin kun ga da ya nuna darajar Aisha. Dama dai ana lokacin da ya kama rashin lafiyar da a kai shi na kai shi ne, ƙarshe dai har ya nuna kwaɗayinsa na kan ya zauna a ɗakin Aisha, suka yadda sauran mata aka zama shi a ɗakin Aisha. Da haka nan ya fati a nan ɗakin aka binne shi. Kuma ku kalli wani abu, Allahumma gafilli warhamni, Allahumma gafilli warhamni, shi fa kansa ikewa Allahumma gafilli warhamni. Amma sai ka ga an zo an kama a ja kaza a ja kaza. Ni na rasa abin da ake ko ganin kalmomin ake gani ƙanana. To ko da kalmomin ƙanana ne, in dai musulmi yadda aka ce da shi haka yake, yadda yadda ya ce Muhammadu Rasulullah ɗin nan ya yadda da hakan, to sai ba ruwansa da kallon ƙanƙantar kalmomi ko ƙanƙantar lokacin yin addu'a, ba za ta ci lokaci ba, sai tsaya yadda aka ce Allah magfirli warhamni. Iya nan bai shiga jan barin ja la ilaha illallah Allah sa in cika da imani ba, hailala 11, bai shiga can barin salati na balle ta hiya iya salihina. Rannan mun taya muka kan masu magana ta hiya iya salihina, na ce an ka ce ai hikimar wai ba mun ce da mai kama kan kota ba, dan a sahi Allah ya sahi cikin salihan bayni, shi sa ake cewa ya salihina. To dan Allah an taba zama salihi ba ashhadu anna Muhammad Allah ilaha illallah anna Muhammadur rasulullah? Ya za zama salihi ba kalmar shahada? To kaga wannan mutum ya shiga nan, ya shiga wannan yanayin, zai riƙa addu'a, Allah ka gafarta mun, ka rahamshe ni, ka sha ni cikin jama'a mafi ɗaukaka. Jama'a mafi ɗaukaka su ne wa man yuti illaha war rasula, kamar yadda Allah ya faɗa ko wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. Wannan su ne jama'a mafi ɗaukaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka riskar da ni, ka sa ni cikin su. Wa anha qalat, tati ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam huwa bil maut. Tace dai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin ina halin mutuwa. Inda hu qadahum fihi ma, a gunsa a gefensa akwai wani kofi ko koko, akwai ruwa a ciki.
Wa huwa yadkhilu fi ko wa huwa yadkhilu yadahu fil qadah, yana shigar da hannunsa a cikin kofin ko kokon. Sun mai yamsahu wajahu bil ma'i, yana shafa fuskar sa ruwa, dan tsoma hannunsa ya shafa, yana cewa Allahumma a'inni ala gamaratil maut wa sakaratil maut. Ya Allah, ka taimake ni in samu saukin tsananin zafin mutuwan nan. Allah, ka taimake ni in samu saukin magagin mutuwa da bagan bagan din mutuwa da ɗacin mutuwa. Ina ta wannan addu'a. Allahu akbar. Kun ga manzo Allah ma fa kenan. Duk wannan mutum zai riƙa roƙon Allah in ya ga ya shiga wannan yanayin. Shi shiga yanayi akwai bambanci da mutum ya cuta ta tsananta a gare shi da kuma shiga yanayi ko yanke ƙauna daga rayuwa. Idan mutum ya cuta ta tsanani a gare shi, ya ga cewa dai kai wannan cutar ya rasa yadda zai yi, da an maganin, an maganin, Allah bai kawo waraka ba, to abin da yake cewa wannan najin ko za mu zo shi nan gaba, sai dai addu'a a nan in ba alama mutuwa iji ba, sai riƙa cewa Allahumma ahyini ma kanat alhayatu khairan li, ko idza kanat alwafatu khairan li, wa tawaffani idza kanat alwafatu khairan li. Allah ka raya ni in dai ka san rayuwa ce tafi mu alkhairi. Allah ka karɓi rayuwata in dai ka san mutuwa ce tafi mu alkhairi. Idan ya ciwo ya masa tsani, kan Annabi sallallahu alaihi wasallam hana yi kada mutum ya ce ƙara ya mutu. Duk da ka ji zafin cuta, kada ka kuskura ka ce ƙara mutuwarka. Sai dai kawai in ka ji har wannan abun ya zama haka, to ga abin addu'a da zaka yi. Yanzu in banda musulmi ba zai samu wannan ɗaukakar da karama da kulawa. In dai ba musulmi da yake ba musulmi ba ko musulmi ma da yake kula da abin da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa, yake karanta su, yake ƙoƙarin karanta su, yake ƙoƙarin aikin da su, ya zai samu wannan kula da garabasa. To kuma idan ya tafi ya ga cewar alamun mutuwa ya zo, ya yanke ƙauna daga rayuwa, ana gane alamun yanke ƙauna daga rayuwa, mutum ya gane cewa to ga alama fa ƙarshen rayuwarsa, zaman duniyarsa ya zo, kuma ga alama matakin fa shigarsa kabari ya zo, da alamun da yake gani, ko ya fara ganin mala'iku suna zuwa da sauransu, da sai fara wannan abun nan din, sai fara wannan addu'ar Allah magfirli warhamni walhiqini bir rafiqil a'la, ko kuma Allah ka sauƙaƙa mun magagin mutuwa, dacin mutuwa. Kuma ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yadda yake jin magagin mutuwa, har yake addu'a Allah ya sassauta masa. An gane? To sai mu je shafi na 48. Babu istihbabi wasiyati ahli al-maridi wa man yakhdumuhu, ko wa man yakhdumuhu bil ihsani ilayhi wa ihtimalihi was sabri ala ma yashqu min amrihi. Kun gan shi? Wa kaza bil wasiyati biman qaruba sababu mautihi bi haddin aw qisasin wa nahwihima. Wannan babun wasiya ce ga iyalan mara lafiya ko wasu masu masa hidima, masu jiyarsa ko masu masa hidima, da su riƙa kula da shi suna kyautata masa. Su kansu yanzu marasa masu jiya, wannan maganar hadisan a kansu za a yi, wannan babun a kansu zai magana yadda ya kamata a musu wasiya a su kula da mara lafiyar nan, su tausaya masa, su kyautata masa, sannan su jure da haƙuri akan tsanance-tsanance da za su samu daga gun mara lafiyar nan. Kun san mara lafiya yadda yake da imauta, barin wani zaka ga zaka ji har zage-zage yake, wani har duka yake kaiwa. To ko ka samu wanda ya samu kansa a mara lafiya, wani kuma zaka ji na ta ihu, wani kuma shirin yake. To duk da haka ana so ka riƙa masa kalmomi da zai ƙara na tausasawa, na kulawa, na abin da zai ƙara nutsar da hankalinsa, ka jure. Ko kuma wani yanayi da za a shiga a ce kawai a yanzu na an ɗauki yayi kashi, an ɗauke shi, an abun nan, an sa wani zanin, an sa shi a nan, kan a wanke wannan ya ɓata wannan, kaga sai da haƙuri. Ko kuma wani abu yana fitowa a jikinsa mara kyau, ko wanda ya ba shi da daɗin gani ko daɗin ji ko daɗin sheƙa, to duk sai haƙuri. Ko kuma yana wasu kalmomi Duk sai a yi haƙuri a tausaya masa. Hakan nan za a yi wasiya ga duk wannan sababin mutuwarsa aka ga alamar mutuwarsa ta zo da sababin an yanke masa haddi ko an yi masa wani kisasi, shi ma duk ana cewa a kyautata musu, a kula da su. In gane? Shine an Imran bin Husayn radiyallahu anhuma anna mar'atan min Juhaina, wata mace daga cikin kabilar Juhaina, atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa hiya hubla, ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da ciki min zina na zina. Fa kala, sai ta ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, asabtu haddan faqimu alayya, haddi ya same ni, kawai ka tsaye da shi a kaina. Baiwar Allah, zina ta sai ta da ta ga ta yi cikin ya bayyana, ta to tinkis tinkis gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullah, haddi ya same ni, ka tabbatar da haddin nan a kaina. Fa da a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waliyaha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kira waliyinta. Fa qala, sai ce, ahsin ilayha, ka gashi nan, tafi da ita ka kyautata mata. Fa iza wada'at, in ta haihu, fa'tini biha, ka zo min da ita. Fa fa'ala, shi wali tafi ku yi haka, har dai da haihuwa, har dai aka gade shi ƙarshe dai har sai da aka yaye wannan abun da aka haifa. Sannan fa amara bi hannabi sallallahu alaihi wasallama, ya Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni da ita, fushidat alaiha thiyabuha, aka daura mata, aka sa rufa, sa mata kayanta, aka daura mata zaninta. Sun amara biha, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni da ita, furujimat, aka jefe ta. Summa salla alaiha, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata sallah. Rawahu Muslim. In gane? To dalilin kawo hadisin, a faƙala sai ya ce ahsin ilaiha, da Annabi sallallahu alaihi kira wali sai ya ce tafi da ita ka kyautata mata, kula da ita, a je duk abin da take so na abincin da masu ciki ya kamata a ba su, a ba su, na abun da zuwa abubuwa na kula da asibiti da masu ciki, duk dai abin da shafi wani mai ciki, wata mai ciki, a kula da ita. In ta zo haihuwa duk a kula da ita, kai ta asibiti da wuri da sauransu. To shine a nan duk wani ma mara lafiya ya shiga cewar ana so a kyautata masa. Wannan wasiya ce daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga majiyata, a kyautata majiya, kuma ya haƙuri da halin da majiyaci zai riƙa yi ko zai riƙa nunawa na wani abu da zai zama mai sosa rai ne ko mara daɗi. To kun ga wannan hadisin ya nuna wannan baiwa Allah, baiwa Allah ce sosai, kawo kanta ta ce ya hadisi. Don haka daga wannan yake nuna kan cewar idan aka wa mutum haddi, shi kenan an wanke shi daga wannan laifi da yi. Shi yasa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ta kana sai tashi ya je mata sallah. In ita ce ma wata ce an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam mata sallah, Umar bin Khattab ya ƙoƙarin hana shi, ya za kamata sallah, ya ce ta yi tuban da mutum 70 a Madina da za su sami irin wannan tuban sun washi. Sannan kuma ya nuna irin yadda shari'a musulunci take, babu ruwan laifin wani ba shafar wani. Akwai shi a ina? Sai da aka bata ta haihu. Da sai a ce a je tun da cikin ma gashi gashi, amma sai da aka bata ta haihu sannan aka tsaye mata da haddi. Yau ka gani, yauwa, kaga bai ce bai kaga ma waliyin aka kira aka ce ma aka bashi umarni, asin umarni ne ka kyautata mata. Kaga ake nuna in har domin in idan yawanci zaka ga irin wannan, duk da akwai jarrabawa, ana samun jarraba, amma yawanci zaka ga fa irin waɗannan yayan da za su je su irin waɗannan abubuwan na cikin ka zo kuma yanzu ta je ta yi cikin banza, kai ga uba shine ka kore ta, ka ƙara tura ta a wata halakar. Yawanci kuma laifinka ne, rashin tsaya mata da tarbiyya ne tun asali. Yanzu irin abin da iyaye suke yanzu, ai kusan an ga ciki su suke jawowa. Ƙarfe 10 ka ga yarinya wai ta zo tana gurin masu cajin waya, ai ba masu cajin waya, wai ana sa mata kiɗa ko ana sa mata wasan kwaikwayo. Uban ina can ƙila har yayi bacci, yarinya cikakke yarinya, ba dole da abin da ka gani a ce laifinka ba ne. A Ce kana da wannan yarinya, kai ka iya zuwa ka kwanta bacci baka san inda ta kwanta ba. Ai wallahi iyaye sakacin da ake, duk abin da ake, eh? Wasu ma suna fati baka san inda take ba. Wai an ce ko uban fa da zai zo ya tare suna zance a zaure a duhu, ya shige ya ce ke in kun gama ki rufe gida. Soko. Wai in kun gama ki rufe gida. A duhu fa. Sai shi sai ita. Can ya tafi ki rufe gida. Saboda haka ko da dai in an kuma an samu jarraba to ba wulaƙanta. Haka in wancan din ne ma kai sakacin kaka kore ta kuma ta sake faɗawa ta halakai. Allah ya kare mu. Allah ka shirya da mu da rahamarka. Babu jawazi qawli maridi ana waja'un aw shadidul waja'i aw mawquq aw wara asa wa nahwu zalik. Wa bayan annahu la karahata fi zalika idza lam yakun zalika ala sabili tasakhadi wa izhar al-jaza. Wannan babi shi kuma zai mana magana akan mara lafiya ya riƙa cewa ina jin zafin ciwo, ko kuma ina zazzaɓi ya matsa mu, ko kuma kaina, ko irin kamar dai wayo kaina da makamancin haka. Da za a yi bayanin cewa hakan ba a karhanta ko an ƙi yin haka ba, in dai ba za ka yi mutum zai faɗi haka ne da niyyar fusata da gwada karaya ga Allah subhanahu wataala, ma'ana da nuna jin haushin abin da Allah ya yi maka ko ganin cinkisa akan Allah ya ɗora maka cuta, shi yasa kake faɗa, ko kai ƙara ga wani, ko wani kake gayawa, kake ganin kake kai ƙarar Allah ga wani da niyyar kana cin halin rashin lafiya. In dai kawai dan bayani ne, ko dan iji ta yaka addu'a, ko dan kuma ka sanar da shi ma dai kawai ba ka da lafiya, to wannan babu laifi. A taƙaice dai irin wannan cewa ka sanar da wani bani da lafiya, wayo kaza ɗina, ya dogara ga irin me niyyarka a zuciyarka. Idan niyyarka na karaya ne da nuna cewar kamar kana ganin kamar kai Allah ya tsane ka, to wannan haramun ne kada. Idan kwa niyyarka da ka sanar da shi ne domin abin da ake ce abokin kuka ne, ba a ɓoye masa mutuwa, domin ya taimake ka da addu'a, ko kuma isan dai gudunmuwar da zai baka, ko kuma ka sanar da shi, to wannan duk babu laifi. An gane? An Ibn Abbas, an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala dakaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam huwa yu'ak. Na Ibn Mas'ud ce na shigo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'ak, ina ba shi, ina ciwo, ina zazzaɓi, ba shi da lafiya. Fa masastuhu, sai na shafe shi, na taba shi haka da hannuna. Fa qultu, sai na ce innaka latu aku, lalle kai wa akan shadidan, kana cin halin matsanancin rashin lafiya. Fa qala ajal, sai mai tsira da mun ce ƙwarai kuwa, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ni ana ɗora mun cuta ko zazzaɓi ko rashin lafiya kamar yadda ake ɗora wa mutum biyun cikin ku, ana ninka mun cutar mutum biyu a ɗora mun a cikin ku. Muttafaqun alaihi. To kun ga wannan hadisin yana nuna cewar babu laifi in ka je gaida mara lafiya ka shafe shi, ko irin abu nan, ko ka taɓa kansa ka ji zafin jiki, ko ka ɗan taɓa ƙirjinsa, to babu laifi. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce eh ni ba ni da lafiya, har ma ana ninka mun cuta ta mutum biyun cikin ku. In gane? Me yasa ake ninka Annabi sallallahu alaihi wasallam cutar mutum biyu? Saboda ya ƙara lada, domin dama dai mutlaƙin haƙuri, dama ko da a mu musulmi ko muminai aka sa maka ciwo ka haƙura, ka haƙura, to wannan abun haƙurin da ka yi da cutar da ka yi duk kafara ce gare ka, duk lada za a baka. To saboda haka shi Annabi sallallahu alaihi wasallama dama magana haƙuri da sauransu a ce ma, to sai a ɗora masa cutar mutum biyu domin ladan da zai samu a cuta ifi na kowa. Tunda duk darajar da Allah subhanahu wata'ala da ɗaukaka da falala da duk wata abu da fifitar kasancewa shine mafifici a duk halittar Allah subhanahu wata'ala ga daraja, ba ina nuna ita kenan baiwar da Allah ya wa annabi ta kenan a gun Allah ba. Duk sannan ya karuwa duk zaman da duk abin da ake na ibada a ƙarƙashin sa ɗin nan, duk har yanzu ina ƙara samun abin nan lada. Saboda Allah subhanahu wataala duk kamar yadda nace duk falal da yi masa da ɗaukakarsa da kasancewarsa shine mafificin halitta, to ba ƙariya ta, saboda Allah tabaraka wataala ya ce wa in min shay'in illa indana khaza'in, Ba wani abu ko mene face a muna da taskokinsa, ba taska taskokinsa. Yasa ake sa masa cuta dai ƙara daraja da samun lada da ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wa an Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala ja'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuduni min waja'in ishtadda bi. Ko daga Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mun dan ya gai duba ni a wani cuta da ta tsananta a gare ni. Fa qultu, da ije i duba ni sai na ce, iji shi Sa'ad bin Abi Waqqas ko, balaga bi matara ya Rasulullah, kaga cutar nan ta kai ne halin da na kai. Nana abu yana nuna kaga a nan shine a shahid din ko to ko dai min waje in shitar da bi, sannan kuma ya ƙara cewa da shi kaga fa da cutar nan ta kai. Kaga duk wani ga haka yana nuna masa cutar nan fa ta yi tsanani. Wa ana zumalin, ce kuma ina da dukiya, ni ma abocin dukiya ne. Ala yarsu ni illa ibnati, ba wacce ba mai gado na sai ta ɗaya. Wa zakarar haditha muttafaqun alaihi, ya ambaci sauran hadisin muttafaqun alaihi. To a shahidai da yasa kawo min waje in nishtadda bi, cuta ta mun tsanani. Sannan kuma sai ya ce kaga shi da shi babban gurin a shahid din, fa qultu, sai na ce balaga bi matar, cuta zafin cuta ya kai inda kake ganin nan. Ni da ya gan shi yana tuna ya gan shi riris, kuma alhamdulillah tuna ina iya magana ko ya ce ga abin nan, to ina da dukiya sai ya ta da za ta gaje ni, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ci gaba? Ya ba sifika ko za ta yi? Sai ce ko ba mai gado na sai ‘yata. Ya ambaci hadisin har izuwa muttafaqun alaihi. To kun ga shi wannan an sane Sa'ad bin Abi Waqqas ɗaya ne daga cikin waɗanda aka wa bishara da aljanna, kuma ya riga ya yi hijira ne, ya tafi, ya zo Makka ne, sai rashin lafiya ta kama shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je duba shi, sai aka yi wannan. To kuma ina takaicin zai mutu a Makka, kada hijirarsa ladan hijirarsa ta warware. Sannan kuma a ya samu ya ce ina da dukiya kuma ba mai gado na a dukiyar nan sai ‘yata ɗaya. Yasa sai matsalar wannan hukuncin, sai ce in yi wasiya da sulusi biyu na dukiyata, in kasa dukiyata uku in ba da kaso biyu in wasiyar su na mutu duk a raba mutane. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a. Sai ce fa shataru, in ba da rabi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Ya ce sulusi fan kasa uku in ba da kaso ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-sulusu khair. To sulusi al-sulusu kasir kai, suna sulusi ina da yawa, akwai babu kabir din, sulusi ina da yawa. Kun gane? Wannan ta sa ake wasiya kar ta zamo ɗaya cikin uku. In za ka yi wasiya da dukiyarka, to ka tabbatar in ka haura ɗaya cikin uku na dukiyarka, to in ka mutu ma za a dawo da abin da ya haura ɗaya cikin uku. Saboda haka in buƙata aikin lada kake so ka yi da dukiyarka, to ka yi tun kana da rai lami lafiya lau, kafin ka bar ka kama rashin lafiya ka wasiya ka ce a ba da kaza, a ba da kaza, kai ka ji zafin ciwo ko kuma ka ga lalle duniya za ka bari, da can ka kankame sai kai sai wannan kake so, yanzu kuma kake ganin bara dai tun daga tafiya za ka yi, ko ka haura 1 bisa 3, in an ka mutu za a da raguwa. To duk da haka an ce an habarul umma Ibn Abbas Allah ya kara masa da yana cewa law annan nasa gaddu min al-sulus ila rubi' yani la kana ahsan. Da mutane sun tauye ma daga ɗaya cikin ukun sun koma ɗaya cikin huɗu ya fi kyau. Kun ga ai ɗaya cikin uku ai ya fi ɗaya cikin huɗu yawa ko?
Sai ce ina ma mutane su rage ma daga ɗaya cikin uku su koma ɗaya cikin huɗu. Ya fitar da wannan ta inda Annabi jinjina da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce silisi, to silisi ma ai da yawa. Shi sa yake ganin to tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinjina, yake ganin ai ya kamata ma mutane in wasiya za ka yi ɗaya cikin huɗu na dukiyarka. Eh? Yawa, eh, ka mutu ka bar iyalanka, ka mutu ka bar iyalanka. Sallallahu alaihi wasallam ce da shi dan ka mutu ka bar iyalanka cikin wadata ya fi alkhairi da ka mutu ka bar su talakawa su zo suna bara a gurin al'umma. To kaga shi ma wannan, idan Allah subhanahu wata'ala ya so ya wadata ka, ka wadatu, to kakka tallasar da dukiyarka, ka bar 'ya'yanka kuma su koma kakanika, su koma kama kama. Ka ban musu, in ma wani abin za ka ba ɗin, to ba ɗaya cikin ukun rago ka ban musu, su ma Allah subhanahu wata'ala in ka mutu su ma su samu su kowa ya miƙe ya ɗora, ya fi alkhairi. Amma fa idan Allah subhanahu wata'ala ya wadata ka da dukiyar ka cikin hayyaci, wannan kar isa hadisin ka ce shi kenan bari ka tashi ba ji ba gani ta ko ina, ya ki halar ya ki haram, ko ma haram ɗin ma zunzurutu ita ce ta to dan kawai kakkaba 'ya'yanka, kai ƙoƙari can ka sai gona, kai ƙoƙari can ka sai gida, kai ƙoƙari can ka sai kadara, ka zuba jari a can, kai buɗe can, wai kai saboda takamar 'ya'yanka kana ta kama kaman haram nan. Wannan kana tada da musu abin da za su hau su ci lilis, kai kuma ka je ka ci duka, ka ci lalas. Allah ya kiyaye, ka ci, kai kuma mutum shi kuma ya ci lalas. Gaskiya ne, ya ci lalas wallahi. In Allah da rahamarsa ya wadata ka, to yana da kyau ka ban musu. Amma in kada ka dogara da wannan, kai kuma ka ce shine za ka tashi ba ji ba gani ta kowace irin hanya sai ka samu duke da za ka ba wa 'ya'yanka. Ka sani ba za ka isa ka azurta. Na taɓa gaya mana anan, akwai wannan kuma labarin sahihi ne, ya ce jib ma a lokacin sama da 70 ya bari, jib mota. Kaga mai magana gidaje da sauransu da sauran kadarori, ice amma sai da yayan suka koma sai dai maula, sai bara. Saboda haka arziki hannun Allah yake. Kuma karkamace hadisi Ibn Mas'ud ya tabbatar mana tun fa kafin haife ka komai an tana da arzikinka. Da haka kar ka damu da sai ka tana da wani. In da hali Allah ya wadata ka wadata halaliya, madalla ka ban musu. Amma kar ka ce zaka tashi ba ji ba gani, ka rufe ido, kai shikenan, ina ka fito duniya, ina za ka duniya, kullum dai shikenan aikin kenan. Kana da lokacin da zaka nemi abin duniya da ba inda zaka a cikinta, amma baka da lokacin da zaka nemi lahirar da can zaka wanzu. Wannan kakkai haka. To an ce ma Abubakar bin Kaɗa, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, shi ya ce raditu bima radiyallahu bihi, ya ce ni na yadda ma da abin da Allah ya yarda da shi. Ba Allah subhanahu wataala ce wa alamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu. Ku sani duk abin da ku samu na ganima, to Allah yana da 1 bisa 5 wajen rasuli. Kun san aka je yaƙi aka samu ganima, za a kasa biyar, kaso ɗaya na Allah ne da a babu talqinin muhtadiri na ƙetare. Wa an Qasim bin Muhammad qala, ya ce qalat Aisha radiyallahu anha wa ra'asa, fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam bal ana wa ra'asa. Mun ga mahallin shahid na hadisin. Muhammad bin Qasim ya ce Aisha ta ce, ya ce Aisha radiyallahu anha ta ce wa ra'asa, ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam wayo kaina ina ciwo. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bal ana wa ra'asa, ce a ni ma wallahi ba ma ke ba, ni ma kaina wallahi ciwo iki. A shi kenan ba ya halatta ka faɗi ciwo ba ka da lafiya, wayo Allah kaina, in dai ba niyyar fusata da abin da Allah ya dora maka ba. An gane?
Babu talqinin muhtadiri la ilaha illallah. Kun ga magana, shi sa na ce kawai babu kamar ahkam jana'iz mala yake mana. Laƙana wanda izo mutuwa, ko ba shi ba ne? Laƙana wanda izo mutuwa kalmar la ilaha illallah. Wa an Mu'az radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man kana akhir kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wannan ƙarshen maganarsa kalmar la ilaha illallah ne, zai shiga aljanna. Rawahu Abu Dawud wal Hakim wa qala sahihul isnad. Isnadin yana da inganci. In dai ka zo mutuwa da ka ce la ilaha illallah, daga nan sai Allah ya sa ka ɗauki ranka a matsayinka na musulmi, to ɗan aljanna ne kai. In ma ba musulmi ba ne mutum ya faɗe ta, to ɗan aljanna ne. Mun gane? Kuma wani ya nuna girman kalmar la ilaha illallah. Amma fa kamar nasiha da na ji wani malami ya yi, kuma mun taɓa maimaita aro ta, mun maimaita ta ana cewar la ilaha illallah a wannan hadisin ka mu saba da shi tun muna da rai lami lafiya lau. Ma'ana mu saba da la ilaha illallah a aƙida, da ma'ana aƙidan mu ta zama la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ce zanzan ta yara. In zuciyar mu ta zama haka, insha Allah tabaraka wa ta'ala zai zamo harshen mu ma ya saba da ita. Aikace duk abin da za mu faɗa, za mu faɗi mai kyau, sai abin da ba a rasa ba na kuskure. Gaban mu, ayyukan mu za su yi irin na ma'anar la ilaha illallah wanda muka kudurce, tunda abin da zuciya ta kudurce shi baki da gabbai sauran duk suke yi. Mu saba da wannan, bi ma'ana mu zo masu cikakkun imani, masu aƙida ingantacciya, al'aƙida sahiha a zuciyarmu. Mu zamo muna kuma aiwatar da abin da wannan kalma ta ƙunsa na ayyuka na ibada, in ma na faɗa da harshen baki wa in ma na aikata da gabbai. Hakan nan mu zama muna yin abin da wannan kalma ta ƙunsa na mu'amala tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala da kuma mu'amala tsakaninmu da halittar Allah subhanahu wata'ala, tun daga kan iyalanmu, sauran maƙotanmu, sauran abubuwan da muke guraren da muke hulɗa, aiki ko kasuwanci ko makamanta, duk mu'amalolin wanda la ilaha illallah ta yi bayanin ma'anar abin da ke ƙarƙashin la ilaha illallah na Muhammadu Rasulullah, da ya yi bayanin irin waɗannan abubuwa. Mu saba da shi tun yanzu. In muka saba, to insha Allah tabaraka wa ta'ala, in ma Allah taimake ka kan ma a zuwa majiya ka ilakana maka, sai ka ji kawai ka faɗa ka cika. In ma kuma baka faɗa ba har sai da aka ankarar da kai, tunda wani lokaci gigita ciwo ba abin da ba ta sa ana faɗa maka, dama ka saba sai ka faɗa. Amma in mutum ya banzantar da wannan kalma la ilaha illallah, yana da rai da lafiyarsa da komai, yana ji yana gani, kuma ana ta faɗakar da shi, ana gaya masa, yayi abin da ya ga dama, to fa Bahaushe ya ce wani sabon turken wawa. Na sha gaya muku da wani ɗan ƙwaya irin yan ganyen nan, ya ɗauko katako sai zai tsallaka wani rami, sai wani abu ya tare katakon, sai katakon haɗu zai faɗa ramin, sai ɗauko ashar ya naka. To a gun akwai wani bawan Allah, shi kuma ya kawo jiki, sai ce haɓa, in za ka wannan haɗawar da ka faɗa da ka mutu, ai za ka yi wannan haɗawar ka yi ashar maimakon da fa kuma ka mutu kuwa fa. Yana faɗa masa sai ɗauko ashar da tafi da sai ƙara. Kaga saboda sabonsa kenan. Eh, maimakon nadama yi fa, nadama yi da aka ce da Allah ya sa da kai wannan ashirin mutuwa kai fa, kaga nadama yi, wai maimakon ya ɗauko kuma kalma mai kyau, saboda sabon sai ya ɗauko ki tafi wannan imaka. To saboda haka in ka saba da kalmar la ilaha illallah, Allah da inna Allah, Allah ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, ba ma tozarta ladan wani yake kyawun aiki. Da ka zo sai abin nan. Wannan nasiha ce lalle mu kula ta tun yanzu, tun muna da rai da lafiya lau. Ta wani dan uwa da yake cewa sallar wani fa ba za ta ko wani sai an mutu a ce wani ake so yi sallah, wani ake so, duk fa wannan sallar wani ba za ta amfane ka ba in ba tun da wuri ka tanada wa kanka ingantacciyar sallah ba. In baka wa kanka ingantacciyar sallah ba, wallahi sallah wani ba ta amfane ka ba, dan ka mutu wani ya sallace ka. Ƙara ma kawai ka tsaya kai ma ka zama mai cikakken imani, mai cikin abu na iya iyawa, to shi ka ga sallah wani kuma zai ta ƙara maka abin nan, zai zama wani alkhairi ne aka ƙara maka aka alkhairi. Dama addu'a ake maka, to addu'an ta zama ba gu sai ta tafi.
A ƙarshen maganar mamaci. Sai wani kuma na je ya ce wa huwa ya alam annahu la ilaha illallah wa huwa ya alam.
Yawwa, ka gani, barakalla. Eh, ai dama in dai mutum shine shi wannan ka kamar da masu rai kenan. Duk wannan ba wannan ne hadisin da ya ce man kana akiru kalamihi la ilaha illallah da kal janna ba. Duk wanda ya ce la ilaha illallah huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah yana sana alhali Allah la ilaha illallah, bi ma'ana ya kudurce ta a zuciyarsa, yana aiki da gabansa, yana aiki da harshensa, yana aiki a mu'amalolinsa. To insha Allah ta'ala da mutu haka da kal janna, ko da ya zo mutuwa bai ce la ilaha illallah ba. An gane? Al-muhtadir, waye muhtadir? Huwa allazi hadarat al-mala'ika li qabd ruhi, shine wanda mala'iku suka zo za su karɓi ransa. Wallahi subhanahu wa ta'ala qad wakkala bil insani mala'ika yahfazunahu fi hali hayati wa ba'da mamati. Qala ta'ala lahum mu'aqibatu min bayni yadihi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Allah ya kaddar mala'iku da suke gada kula da dan adam dan gata lokacin da zai mutu da bayan ya mutu. Allah ya ce lahu mu'aqibatu, Allah yana da mala'iku mabiya masu bibita min bayni yadihi, gaba ga mutum, da min kalfi, da bayansa, yahfazunahu min amrillah, suna tsare shi daga umarnin Allah. An ce akwai mala'iku biyu, da akwai dai guda biyu, da ɗaya ke rubuta aikin ladan ka, ɗaya ke rubuta aikin ka na zunubi. Akwai ɗaya a gaban ka, ɗaya a bayan ka, da suke tsare ka daga sharrin aljani da sauransu da sauran masharanta. Wannan duk ɗan adam ina da wannan. Amma kadara ta zo sai su kauce. Da kadara ba za su same ka, sai ba yadda za su iya, sai su kauce kawai. Wa qala ta'ala hatta idza jaa ahadakum tawaffat rusuluna wa hum la yufarriqun. Har lokacin haka haka ana ta, har lokacin da mutuwa ta zai wa ɗayan ku, sai manzannin su zo su karɓi rayuwar mutum, wa hum la yufarriqun. Su mutane, su waɗannan mala'iku kenan, manzannin ba sa sakacin komai, ba sa ƙetar haddin komai, iya yadda aka sa su sai su. Wal insanu idza hadara ajaluhu nazala ilayhi mala'ika yaqbiduna ruhahu min yadi malakil maut. In mutum ajalinsa izo, mala'ikun da za su karɓi rai za su sauka ta hannun mala'ikan mutuwa. Kafin izo akwai mala'ikan da suke zuwa. Fa inna malakal maut ya tawalla qabdaha min al badani, amma mai jibinta karɓar ran kai tsaye mala'ikan mutuwa ne, amma ina da mataimaka. Wal mala'ika ma'ahum kafnun wa hanut min al janna idza kana min al mu'minina. Mala'ikun da za su zo da wani likafani nasu da a nan za su naɗe ran su tafi da shi, da wani turare nasu, in mumini ne za su zo. Bayan sun zo sun yi abin da an fara abin nan ɗinsa, to in ka shine in ka ga irin wannan, to sai mutum shiga addu'a. Ja'ala Allahu wa iyyakum minhu, Allah ka samu cikin su dan rahamarka ya arhamar rahimi. Amma idza kana min al-kafirina, amma mutum kafirai ne, ina cin mutum kafiri ne, wa malaikatul azab ma'ahum kafnu minan nar wa anuqun minan nar. Na'udzu billahi min zalik. Idan ku kafiri ne, mala'ikun da za su zo, abin da ake cewa department din yan mala'ikun azaba ne, su za su zo in kafiri ne su fara gabatowa. Sannan kuma su ma suna ɗauke da likafani amma na wuta, su ma tunanin na wuta ne. Allah ka kare mu. Fa iza hatadha insanu wa alimna annahu fi nazai wa annahu mayyitun, ko idan mutum alama fitar ransa ya zo, muka gane cewar shi ya shiga lokacin gogoriyan fitar rai, mutuwa zai fa inna namu nalqathu ko nalqanahu la ilaha illallah, sai mu ce da shi la ilaha illallah, mu laƙana masa, kama qala annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda matsira da aminci ya ce. Ko ina karanta mana wannan dan na sha nana ta mana cewar shi kansa jiya tana buƙatar ilimi. In ba in majiyata ba su ilimi, ba su karatu ba, wallahi sai su asarar majiyacinsu. Abubuwa alkhairai da sai su kubuce majiyacinsu, su kansu ma abubuwa na alkhairai da sai su kubuce musu. Shi sa nake Nana ta mana kan cewa jiya ma tana buƙatar ilimi na addini, a san yadda ake yin ta a musulunci. Domin kaga laƙana masa ɗin nan ba ƙaramin alheri ba ne, domin mamacin su zama ƙarshen maganarsa la ilaha illallah, shi kina zama ɗan aljanna.
In ya zama dan aljanna, Allah sai ya sa da rahama sai ya zama sababin wani kuma cikin majiyatan dangin ya zama sababin shiga wani. Qala ulama, malamai sun ce fa yulqinahu bi rifqin, zai lakana masa da tausasawa. La ya amurhu, baya umartansa. Sun ce in aka zo laƙanawar farko dai ana son wanda aka san mutum ya fi son sa, mara lafiyar ya fi son sa, ko a mata ne ko a maza, ya laƙana masa. Sannan shi kuma ana so i kira mara lafiyan nan da sunan da isan ya fi son sa. In ya san ya duk sunan da ya fi jin daɗin a kira shi da shi aka zai kira shi. Sannan zai masa hankali a tausashe, in ce ya wane, la ilaha illallah. An gane? Kuma nan ya ce ba za a ce ƙul la ilaha illallah ba, za a zo wannan magana nan gaba kaɗan. Li'anna sai dai ilaƙana a faɗa a daidai kunnensa inna zai ji, a ce la ilaha illallah. Wa iza qala lahu ko li'annahu rubbama iza qala lahu qul la ilaha illallah huwa fi hadhihi al-hal qad dhaqa sadruhu wa dhaqat alayhi dunya. Abin da yasa ba a so a ce mutum ce ne la ilaha illallah, don yanayin da yake ciki. Sau da yawa mutum in ya zo karɓar rai ina cin tsananin kunci na zafin cuta da kuma kuncin da duniya ta yi masa baki ɗaya. Zai iya yi wa wannan damuwar da yake ciki, in ka ce ce ne la ilaha illallah, ya ce a'a. Kun gane? Li'annaka ma tatasawwaru dhiqal sadri fi hadhihi hala, ba mai iya siffanta yanayin kuncin da mara lafiya yake ci a irin wannan yanayin, illa idza kunta fi hadhihi hala, ko illa idza kunta fi hadhihi hala. In ba kai kake cikin wannan yanayin ba, ba za ka iya siffanta yanayin da yake ciki ba. Kun gane? Nas'alullah an yashra sudurana wa iyyakum inda liqa'ihi. Muna fatan Allah ya buɗi ƙirjinmu lokacin da za mu haɗu da Allah subhanahu wataala, bi ma'ana lokacin da za mu mutu. To fa tazkurullaha indahu, da haka sai ka ambaci Allah a gunsa, ta kulu ka ce la ilaha illallah, tarfa'u sautaka bi hadha liyasma'a, ka daga sautinka gwargwadon yadda zai ji. Fa rubbama yamunnu Allahu alaihi, akwai war Allah ya masa baiwa, fa yastahdiru, sai halarto annaka ko fa yastahdiru, sai halarto annaka talaqanahu, cewa kai laƙana masa kai, fa ko fa yaqulu la, zai iya faɗa ya ce a'a, la ilaha, fa yaqulu la ilaha illa, sai ce la ilaha illallah. In ka laƙana masa sai halarto, kila ma ya san darasin, sai tuna a ai kuna an hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhira kalami la ilaha illallah dakhala janna, sai halaro shi a zuciya sai ce la ilaha illallah. In gane? A fa idza qala la ilaha illallah wa anta akhira kalamihi min ad-dunya dakhala janna, kama ja kama fi hadith Mu'adh radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala janna. Qala ahlul ilm, malamai sun ce fa iza qala la ilaha illallah, in ya ce la ilaha illallah, kuna ji, fal yaskut, mutum sai ya shuru. Kun gane? Mutum sai ya shuru, wala yaqulu shay'an, kada wala yaqulu shay'an, ya shuru bai ce komai ba, shikenan. Fa in adal muhtadiru nafsuhu, idan ransa ya dawo, wa tahaddatha fi shay'in, yayi ko wata magana daban, misali ya ce isquni, ku bani ruwa, a duni kaza, a duni ma'a, au ayu shay'in akar, ko ya faɗi wata kalmar, ko kuma wani ya zo ya ce sannu, ya ce yawwa, to sai a sake dawo masa da ita, ce sake maimaita, sake laƙana masa la ilaha illallah. Kamar yadda na sha ga nake cewa in har an ji ma ya faɗa, to a sa wasu daga can ƙofa, duk yan dubiyan nan in asibiti ne ma, duk yan dubiyan nan ai jikin nasa da sauƙi, ko kuma ya dan samu bacci, kai muku asara, kai su muku asara. Kawai a ce ya dan samu bacci, dama ya ca a nan ƙofa, duk wanda ya zo a ce ya gode, yana godiya, jiki da sauƙi. To kaga in ya ce ko da farka farfado ya ce ku bani ruwa, to sai a sake dawowa, dan ba in ya mutu a wannan lokacin ba ita ce ƙarshen kalmarsa ba. An gane? A fali'id talqina, in ya sake faɗa wata kalma daban sai a sake koma sake laƙana masa. Walakin idza kana insan wal iyaz billah kafiran murtaddan, amma in mutum kafiri ne ko kuma ridda'i, fa rubbama naqulu lahu bil amr, to shi sai mu bashi umarni mu ce qul, wane ce ne La ilaha illallah, maimakon a faɗa alaƙana kawai ba da cewa ce ne ba. Kun gane? Fa in manna Allahu alaihi, in Allah masa baiwa, wa qala ha faɗa, fa biha wa ni'mat, madalla. Wa in lam yaqul, in bai faɗa ba, fa huwa kafir, shikenan zai bar nana asalin sa. Lihaza lamma hadarat aba wafat aba lamma hadarat ko aba fa Aba Talib wafatu, lokacin da mutuwa ta zo Abu Talib. Wato abinda malamai suka ce, wasu malamai suna ganin sun ce idan mutum aka ga zai mutu, idan an gaina da ƙarfin imani, ya saba ɗalibin ilimi ne, to za a iya cewa ƙul la ilaha illallah, ce ne la ilaha illallah. Idan kuwa an ga a haka, in kafiri ne ka je duba shi ma za ka iya cewa ce ne la ilaha illallah, kamar yadda muka hadisin baya da Annabi sallallahu alaihi wasallam duba wannan yaron nasa bai Yahudi. Haka idan, amma idan mutum an gan shi mai rauni ne, to sai a laƙana masa, dan ba a san irin yanayin da yake ciki, kamar yadda muka a baya, kada ko yana cin wani kunci, zafin cuta ma, barin a ce la ilaha illallah ba a samu wanda suka iya ba. Dan sun ce hatta laƙana ma ana samun wanda iya, ana laƙana shi ne a hankali, la ilaha illallah, bayan ɗan lokaci la ilaha illallah, bayan ɗan lokaci la ilaha illallah. In bai faɗa ba kenan, in ko ya faɗa shi kenan. Har ma suna cewa in aka ga sau uku bai faɗa ba, kawai ƙyale shi. Sannan kuma sani, idan mutum musulmi ne aka laƙana masa bai faɗa ba, ba fa matsala ba ne, ina na asalinsa da aka sani na musulmi. In kafiri ne aka laƙana masa bai faɗa ba, ina na asalinsa da kafiri. An gane? Saboda haka idan mutum ko mai rauni ne, sai a ce da shi la ilaha illallah, a'a, shi za a laƙanawa. Amma in kafiri ne ko kuma muminin ne mai ƙarfi, aka san ɗalibin ilimi ne, yana da cewa yana da imani da fahimta, to shi za a iya cewa ce ne la ilaha illallah. Kun gane? An gane? Saboda sannan kuma ba a san nacewa, ba a san mutum ya nace la ilaha illallah, la ilaha illallah, itai itai. Wata kissa nan, Abdullahi bin Mubarak, babban malamin hadisi, ya zo ba shi da lafiya zai mutu, sai wani ce da shi ilakana masa kalmar shahada, sai ya faɗa, sai ci gaba da nanata masa, ci gaba da nanata masa, sai ce har sau nawa zan faɗa ne? Kamar in nuna masa damuwarsa. Yasa suke cewa tare da takawa irin ta Abdullahi bin Mubarak, amma ya kyamaci, ya ji bai ji daɗin wannan nanatawa ba. To yaya ga wani? Yasa ba a so ka nace kai ta nanatawa, kaga bai faɗa ba, kai ta nacewa, kai ta nacewa, kai ta nacewa. Amma suna cewa in ka faɗa sau kawai ƙyale shi. Kuma ana yi lokaci lokaci. Wasu na cewa bayan duk bayan minti kwata, amma dai kawai mafi kyan magana a kalli yanayin mutum da kuma halin da ya shiga. Dan bayan ɗan lokaci kaɗan sai a ce la ilaha illallah, kamar ɗan minti 5 haka, la ilaha illallah. Shi ma yanayin mutum da aka same shi, za a yi san yadda za a yi mu'amala da shi, don kowa da halinsa an sani, da imaninsa da sauransu da fahimtarsa ga addini. Duk irin wannan ita za ta ba da yanayin da ya kamata a ce ga yadda ya kamata yi. To lokacin da Abu Talib mutuwa ta zo masa, ko wa huwa ammun nabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Talib baffan annabi ne sallallahu alaihi wasallam, wa amamun nabi sallallahu alaihi wasallam alladhina adraku risala arba'a, baffanin annabi sallallahu alaihi wasallam da suka riski musulunci su huɗu ne. Isnani aslama, mutum biyu sun musulunta, Hamza wal Abbas. Ko ahaduma afdalu min al-akhar, kuma su ma abin ɗaya ya fi ɗaya. Hamza afdalu min al-Abbas, Hamza ya fi daraja bisa ga Abbas, kamar da muka karatun jiya ko cewar Ali bin Abi Talib ma tare da ɗa ne a gun Abbas, amma Ali bin Abi Talib a daraja ta fagen addini ya fi Abbas, saboda shi Abbas bai musulunta ba sai gab da za a buɗi Makka wajen shekarar hijira ta 8. Shi ko Ali bin Abi Talib tun kaga da shi aka fara, an yi lissafin wajen shekara 20 tsakaninsu ko a musulunci. Da haka Abbas shi ko balle Hamza kuma da shi ma 'yan tashin farko ne.
Wasu na tani mata alal kufri, biyu kuma cikin babban Annabi sallallahu alaihi wasallam su haka suka mutu a kafirci. Ahaduma aqabahu min al-kufr, su ma a cikin su ɗaya ya fi munin kafircin akan ɗaya. Abu Talib walidu Ali, shi Abu Talib mahaifin Ali bin Abi Talib, wa Abu Lahab da kuma Abu Lahab, wal iyaz billah, ko min ashaddin nas iza ali rasulullah. Kaga Abu Lahab ai ya fi illa munin kafirci bisa ga Abu Talib. ولهذا أنزل الله في ذمه سورة كاملة يقرأها الناس في الصلوات في الفرائض والنوافل. Yasa ma akan zargin shi Abu Talib Allah saukar da sura cikakkiya. Wannan Abu Lahab, akan zargin Abu Lahab Allah saukar da sura cikakkiya da ake karanta a salloli. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ma agana anhu maluhu wa ma kasabe, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad, kamar yadda aka sani a tafsiri. Walakin Aba Talib ragama kufrihi kana bihi hubbun ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Talib tare da tsananin soyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa hananin da tausayi, wa shafaqatin da so da tausayawa, wa mudafa'a da yadda iba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya, wa sana'an alai daidai diga rabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa anna wal iyazu billah, sai dai face duk da haka Allah ka kare mu, hila bainahu wa bainal islam, an hana shi shiga musulunci, kuma gashi ya fito a jerin sunayen kafirai. Kun ga wannan gurin ko? Yace ragama kufuri tare da shi kafiri ne, amma kana bi hubbu ala rasul sallallahu alaihi wasallam, yana da tsananin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hanan da tausayi, wa shafaka da jin kai, wa mudafa'a, ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga, ai ga yadda Abu Talib ya dinga ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kariya. Shi sa kwanaki na jin a ce ɗaya ne muke magana, nake cewa in dan kawai son Annabi so ne kawai, da wallahi tallahi so kawai ba tsaya kan ibada da yadda abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ba wanda zai riga Abu Talib shiga aljanna. Ba wanda zai, domin san da Annabi Abu Talib yau Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda zangar so kawai ba za ka yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba, wallahi da ba wanda zai shiga Abu Talib shiga aljanna. Yana da tsananin sansa, bayan son kuma riƙa bashi kariya. Ba dan Allah subhanahu wataala ya azurta Annabi sallallahu alaihi wasallam da kariya ba, to duk abin da za su yi Annabi in halaka shi ne ma sai su halaka shi. Amma ce ba yadda za a iya taɓa ɗan nan sai dai na mutu wallahi, haka ya ce duk abin da za ku ma ku yi, amma ba mai taɓa wannan shi sai na mutuwa ne. Amma duk da haka wuta za shi, wuta za shi. In dai ƙauna ce, ka tsaya kawai bayan ƙauna kai aiki. Amma ka ce kawai kana sa Annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin da Annabi ya ce ba za ka yi ba, wallahi ba zai amfane ka ba gobe kiyama. In kwada ina amfani da amfani Abu Talib. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya san ƙaunar da Abu Talib baffan sa ya nuna masa, ya san kariyar da ya bashi ta addini, yayi masa kaza. Wa kan Nabi sallallahu alaihi wasallam indahu wa inda ko da izo mutuwa Annabi yana gunsa, wa indahu rajulani min Quraish. A lokacin akwai mutum biyu cikin gaggagangan kafirin Qurayshawa, wa ya san su? Lokacin da Abu Talib zai mutu, akwai Abu Jahal, akwai Abdullahi bin Abi Umayya, su biyu su ne gaggan kafirin, sun je suna tare da shi. Shi kuma Annabi ya je ya ga zai mutu, sai ya ce ya am, ya baffa na, qul la ilaha illallah. Shine dalilin ka qul ce ne la ilaha illallah, kalma uhajju laka biha indallah. Ka faɗi wannan kalma zan kafa maka hujja ne ta gobe kiyama gun Allah. Ka faɗi wannan kalma. Ya tuna da abin da Abu Talib ya masa, shi kuma ya ga ba alherin da zai wa Abu Talib ko da ba baffan sa ba ne kamar i wannan kalma. In dai ba wannan kalma i ba, ya san yana da matsala kawai. Amma ina baka annahuma walakin kana hadhani rajulani jalisi su'in. Amma waɗannan mutanen guda biyu muyagun abokai ne. Kun ga illa mugun aboki ko mugun zama da mummunan aboki, kun ga har za su har a gurin mutuwa sun ja masa illa. A bari ma ka ji ƙala sai suka ce atar gabu an millati Abdul Muttalib ko ai wa ka'annahuma wallahu alam wa ra'ayahu hamma an yaqula la ilaha illallah, fa qala lahu atargabu an millati Abdul Muttalib. Kamar sun ga zai ce la ilaha illallah, yayi karkata zai ce la ilaha illallah, suka ce kai yanzu ka ki addinin iyaye da kakanni, Saboda mugun aboki. Falamma qala zalika aka zato izzatu bil ism, shikenan suna faɗa haka, shikenan sai hamayya da izza ta zunubi da aka izza ta san dai dangi. Faƙala ya ce huwa ala millati Abdul Muttalib. Ce shi kawai annabin ya fasan yadda annabin suke tare, amma da ike ba shi da rabo, ya haɗu da muyagun abokai, sai suka ce ka kyamaci. Ya ce ni kai ina nan haka zan mutu. Wa kana akiru kalma minhu kalmatu shirk, ƙarshen magana sa kalmar shirka ce, wa iyazu billah. Suma mata, ya mutu. Ya qulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innahu shafa'a lahu inda Allah fakaffafa anhu al'azab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ni ko zan nema masa ceto a sassauta masa azaba, a sassauta masa. Fa kana fi dhahdahin minan nar qad ghassa bihi, sai izamo ina cin wani ɗan ƙaramin zurfi ne na wuta, amma fa azabar ta tsananta tattare da shi. A jahannama yake, amma gu ne da bai dirme gaba ɗayan ba, bai sha kansa ba a wutar jahannama. Ya ƙulu rasulullah ko wa alaihi na alani min nari, kuma an sa masa takalma biyu na wuta, ya galibi min huma dimagu, a takalman nan na biyu da takalman nan da aka sa masa, kwakwalwarsa tana tafarfasa, wal iyazu billah. Dimagu abu adashin an kadamai kan kun ga yadda ƙwaƙwalwa can nesa take tsakaninsa da kafa, amma kafa tana ƙwaƙwalwa tana tafarfasa. Fa iza kana ya gali karqidri fi ma tahta nar, fa ma balika biman huwa adana min ra'si ila qadamaihi la kana ashad. In haka ne, me kake zamani ga ƙwauri? In ƙwaƙwalwa tana tafasa akan an sa takalmin wuta, yaya ƙwauri kuma da yake kusa da kafa? Qala nabi sallallahu alaihi wasallam walwala ana la kana fi darkil asfali min nar. Yace ba dan ma wannan ceton na masa a sassauta masa ba, da ina rufin kasan kasan na wuta. Wa shahid fi min hadha anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu ya am qul la ilaha illallah. Dalilin kawo nan dai, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa babban sa ka ce, dan haka in kafiri ne sai ka ce ce ne la ilaha illallah. In mumini ne mai ƙarfin imani, ba laifi sai ka ce da shi ce ne la ilaha illallah, kamar da malamai suka bayani. In ku ka gane mumini ne musulmi mai rauni, sai ka ce da shi he ka laƙana masa. Walam yazkurillah indahu faqat bal qala la ilaha illallah. Dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ya mutu akan annabi hankalinsa ya tashi, ya ce ni kuma sai na nema masa gafara ko da za a hana ni, ko da zan nema masa gafara in dai ba hana ni ba. La astaghfiranna laka malan unha anka, zan nema maka gafara in dai ba hana ni akai ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare ma wa ma kana sigifaru ko ma kan nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. Sai Allah ya saukar da bai kamata annabi ya riƙa neman gafara ga mushrikai ba, aka dai hana. Ko a taƙaice dai shine duk wanda yake wannan izamar cewar shi mumini ne, an ga mai ƙarfi ne imani ne, za a iya ce masa, za a lakana masa, ai za a ce kul ko kafiri. Wancan kuma za a iya cewa a lakana masa kawai. Sai mu ji hadisin ƙarshe wa an sa'id abi sa'id al-khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laqinu mautakum la ilaha illallah, ku laƙana mamatan ku kalmar la ilaha illallah, rawahu Muslim. Wallahu ta'ala ala alam. Allah sa mu dace, Allah ka yarda da abin da ya zamo daidai, ka yafe mana abin da ya zamo kuskure. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.